Buƙata ce dai Majalisar Dattawa ta miƙa ga Gwamnatin Tarayyar Najeriya na neman sake duba mafi ƙarancin albashi da ma tsarin albashin jami'an sojin Najeriya. Majalisar ta ce damuwa da halin da ƙasar ke ciki na tsadar rayuwa da matsin tattalin arziki da ƙasar ke ci gaba da fuskanta ne makasudin wannan kira. Amma kuma a cewar Sani Ahmad Zangina, ɗan jam'iyyar APC, gwamnatin tasu tana fa matuƙar ƙoƙari wajen inganta rayuwar 'yan ƙasar.
Duk waɗannan ƙasashen da ita wannan jarida ta lissafo, ga duka population ɗinsu, ma'ana yawansu, ba su wuce kwata-kwata miliyan 270 ba, wanda kuma Najeriya ita kaɗai tana da kusan miliyan 240. Saboda haka ba za ka yi tsammanin ƙasar da take a Najeriya ba ta wuce jiha ba, ka ce kana son su zama sun samu wani abu na daidaituwa tsakaninsu. Shi Sanata Ali Ndume ai alhamdulillahi dan jam'iyyar mu ne ta APC, wadda kuma alhamdulillahi ba dare ba rana jam'iyyar APC ta dukufa wajen ganin cewa ta inganta rayuwar 'yan Najeriya a duk inda suke.
Kiran na zuwa ne bayan ƙudurin da sanata mai wakiltar jihar Borno ta Kudu Ali Ndume ya gabatar gaban majalisar, inda ya ce jami'an tsaron na sadaukar da rayukansu wajen kare 'yan Najeriya. Don haka akwai buƙatar ƙara musu albashi da inganta walwalarsu. A ɓangare guda kuwa, Aminu Musa Karofi, ɗaya daga cikin 'yan gani kashenin madugun adawa a Najeriya Atiku Abubakar, ya ce akwai buƙatar duba wannan batu, ganin yadda albashin ke kasa kai sojojin ko'ina.
Rayuwar da muke ciki a Najeriya, ko shakka babu jami'an tsaro, musamman sojoji da shi sanata yi magana, abin a tausaya masa ne, abin a duba. Aƙalla a lalace kamata yi a ce albashin sojan Najeriya kada ya yi ƙasa da ₦500,000. Babu yadda za a yi ka ɗauki makami ka ba mutum ya kara rayuwa al'umma, a ce zai iya wuni da yunwa, ya kwana da yunwa, ko kuma yana tunanin iyalin shi sun bugo mashi waya, ko ba ya albashi ba, ko an yi albashin bai ishe su ba, domin ka duba abin da ake biyan su, babu wanda zai iya riƙe iyalinsa da ainihin albashin da ake biyan sojojin Najeriya. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya kawo shi cikin sabuwar tafiya ta jam'iyyar ADC.
Su kuwa masana harkokin tsaro irin su Shagari Ɗan Musa, shaida DW Hausa muhimmancin wannan ƙari ya yi, inda ya ce zai taimaka wajen yaƙi da cin hanci da rashawa.
Wannan ƙuduri ya kamata a ce ma ya zo tun ranar farko da shi mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya karɓi mulki. Shi wannan ƙarin hakika zai taimaka matuƙa wajen rage raɗaɗin talauci da duk mafi yawancin ƙananan jami'an tsaro suke fama da shi yanzu. Ba sai an gaya maka ba, abinda ake biyan jami'an tsaro yanzu ba wani abu da yake iya yi masu na ya ci da su. In mutum yana da mata ɗaya da yara biyu, albashin shi bai iya kai shi ko ina. To wannan kuma ba ƙaramin haɗari ba ne ba wajen ƙara ruruta wutar a cin hanci da rashawa da rashin mai da hankali a aikin da yi ma aikin rikon sakai na kashi. Amma ƙara wannan albashin, a kuma ƙara masa albashin mai tsoka, ba albashin kawai za a ƙara ba, a duba sauran kamfanin na welfare package nasu gaba ɗaya. Bayan shi sal albashin ya ƙaru, a duba issue na inshorar lafiya, ya kasance jami'in tsaro a Najeriya zai je kowane asibiti idan yana da matsala, musamman matsalar da ya ɗauka a wajen aikin shi.
Bincike ya nuna cewa sojojin ƙasashen Ghana, Kenya da kuma ƙasar Masar sun ninka na Najeriya samun albashi, duk da kasancewar Najeriya a matsayin uwa ga waɗannan ƙasashe. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.